Bismillahir Rahmanir Rahim. Kairiya, babi na 10. Bayan ta gama shiri, Ammar ya sallama ya shigo ɗakin. Kairiya ta ce, "Ammar, please, menene labarin da kace zaka bani mai daɗi?" "Ke wata irin sister ce, haka kike kiran suna na direct ba ko yaya o bros? Kin san shekaru nawa na baki kuwa? Yanzu kina 18, ni kuma ina 27. Ki yi lissafi ki ga shekara nawa na baki." "Ko ma nawa ne, ni dai Ammar zan kira ka, ba zan saka ya ba ehe," ta murguɗa masa bakin. Ya ce, "Yayi kyau, yanzu sai ki tashi mu tafi gida ai. Kin san yanzu ƙarfe 9 fa. One two, tashi mu tafi." Kairiya ta ce, "To na ji." Ta shirya suka shiga motar ta suka dawo gida. Ummi da Zainab ne a falo suna kallon MBC Bollywood. Ana wani fim Kick na Salman Khan. Ummi kallon su take ran ta ɓace ta ce, "Daga ina kuke? Ke Kairiya, ina ta kiran namban ki ba kya picking. Kai kuma tunda ka ce mini kana tare da Kairiya ka kashe wayarka." "Ummi, na kai ta gida ne ta kwaso wasu kayayyakin ta," cewar Ammar. "Bayan daga gidan na tashi in ji masu aikin ta bata je ba. Ni dai shawarar da zan baku shine ku daina keɓewa ku kaɗai. Idan namiji da mace suka haɗu, to na ukun su shaiɗan ne. Na yarda da kai Ammar, na san ba za ka yi wa ƙanwarka komai ba. Amma ba ku san sharrin shaiɗan ba, dan Allah ku kiyaye." "To Ummi, mun gode," cewar Kairiya. "Ummi, ina jin yunwa, akwai abinci?" cewar Ammar. "Yana dining," cewar Zainab ƙanwar Ammar. Yarinyar 'yar shekara 17 istaziya ce sosai. Shi yasa Kairiya ba ta kula ta don komanta wa'azi. Kairiya takan ce, "Idan ina son wa'azi na je post office a tura mini mana na zauna ne ta je." Ammar ya ce, "Yauwa ki kawo mana ɗaki na mu ci." Buɗe baki Ummi da Zainab suka yi. Ummi ta ce, "To ku ci mana a dining, me har sai ta kai ɗakin ka?" "Ummi, dining is not comfortable. Please Ummi, me haka?" Ummi ta ce, "Ina ga Abba yana zuwa zan ce a aurar da ku mu huta. Idan kun yi aure kwa yi komai." Kallon juna Ammar suka fara da Kairiya wanda cikin su ya cika da dariya. Ammar ya ce, "Kai Ummi, Kairiya wannan ai ƴar uwata ce. Kawai ni ba ta kai wadda zan aura ba." Ummi ta ce, "Ku dai kuka sani." Ammar ya ce, "Come on Kairiya, ina jin yunwa, ki je ki yi wanka, ni ma zan yi. Na baki nan da minti 15, please." Kairiya ta ce, "Na ji Ammar." Ta wuce ɗakin ta, shi ma ya wuce nashi. Bayan minti 30 Kairiya ta fito, riga da wando ne na bacci a jikinta. Ta ɗaura kanta da ɗan kwali. Dining ta je ta ɗauko spoon, flask da plate ta wuce ɗakin Ammar. Zaune yake yana karatun Alƙur'ani, Kairiya ta zauna tana sauraron muryarsa mai daɗin gaske. Bayan ya kai ƙarshen aya ya dakatar. Ya ce, "Yauwa Kairiya, don Allah ki zuba man, yunwa nake ji." Kairiya ta ce, "Kai dai son ci kamar gara," ta yi serving nashi. Bayan sun gama ci cikin su yayi dam, kawai Kairiya ta fashe da dariya ta ce, "Kai Ummi ma dai wai aure, aure ni da Ammar. Tab, idan na aure ka ai Ammar mai yaran mu za su zama? Tantire za su zama." Ta fashe da wani dariyar ta ci gaba da cewa, "Ba mu jin magana dukanmu, gashi muna shan abu, gwara ni bana kula maza. Amma kai ba Ammar."
Shi ma dariyar yayi ya ce, "Kim, wallahi ni ban taɓa ma kawowa wai zan aure ki ba. Kai ban taɓa kawowa a raina wai zan yi zaman aure da ke ba. Za mu yi zama irin na mata da miji. Last ka ce Ammar. Last ɗin ma ka cire cause babu ma," cewar Kairiya. Ammar ya ce, "Kawai ki mun shiru, ke idan kin same ni ki gode wa Allah. Baki ga yadda maza suke rububi a kaina ba, ga ni haɗaɗɗe na haɗu ko ta ina, ga kuɗi. Kin san mata akwai son kuɗi wasunsu." Duk suka fashe da dariya. Ammar ya ce, "Na ji kin ce kina son malamin ku, waye shi?" Jin zuciyarta ta yi yayi dum. A take ta fara tuna abin da ta yi a makaranta. Take ta fara hawaye ta ce, "Na shiga uku Ammar. Na san yanzu ma ya tsane ni. Yanzu na san babu wanda ya tsana sama da ni. Ya zan yi Ammar? Tunda nake da ban taɓa jin son wani kamar shi ba. Faɗa min Ammar, ya zan yi?" Ammar jin zuciyarsa ya yi kwata-kwata ba daɗi. Bai san dalilin da ya sa ransa ya ɓaci ba. Kairiya ta ce, "Zan je ofis ɗinsa na ba su haƙuri gobe insha Allah ko Ammar?" Ammar ya numfasa kan ya ce, "Kairiya, idan har hakan ya yi ki je ofis ɗin nasa." Kairiya ta ce, "Ammar, ina so in ba shi haƙuri, abin da na masa ba daɗi. Kuma na san zuwa yanzu ya tsane ni, ba zan iya ganin wanda nake ƙauna wanda nake tsananin so ya tsane ni ba Ammar." Ammar ya ce, "Okay, Allah ya taimaka. Amma please Kairiya ki kama kanki, ke mace ce. Kuma an san mata da kamun kai, please." "Wani kama kai, ai yanzu ko mene ba zai ƙara gani na da daraja ba. Kawai zan ba su haƙuri ne, cause ina feeling guilty."
Ammar ya ce, "Alright, to Allah ya kai mu gobe." Kairiya ta ce, "Yauwa Ammar. Wani labari ne ka ce za ka bani mai daɗi?" Labari mai daɗi shine Abba zai dawo kwanan nan. An kama manajan shi da ya saka cocaine ɗin, amma manajan har yanzu ya ce ba shi ya saka ba. But ana working a kai, insha Allah nan da sati 2 zai fito. Kairiya ta share hawayenta ta ce, "I pray so, Ammar, ina feeling incomplete without my Abba." Ammar ya ce, "Kar ki damu Kim, everything will be over soon." Bayan sun gama hirarsu, Kairiya ta koma ɗakinta don bacci. Ammar kuma kasa bacci ya ce, "Me yake damuna ne?" Sam ya ji jikinsa ba daɗi. Firij ya je ya ɗauka giyar shi ya sha, sanda ya shanye ta sai cire kwalbar a bakinsa. Raɗaɗin da yake ji a ransa har yanzu bai ragu ba. Fita ya kicin ya ɗauko wuƙa ya dawo ɗakinsa. Da shi wuƙan ya ɗauka ya yanka hannun shi kaɗan. Kallon jinin jikinsa ya yi yana sauka, zafin yankan da ya yi ya saka shi jin dama-dama. Daga baya ya nemi tsumma ya ɗaura wajen, sai kuma bacci ɓarawo ya sace shi. Washe gari da safe Kairiya ta shirya zuwa makaranta. Material ta sanya ash da light purple. Ɗinkin riga da skirt, hijab naga ta saka shi ma light purple. Dama Kim tana saka hijabi bayan na yin sallah. Ta yi light makeup, ba ƙaramin kyau hijabin yi mata ba. Ta ɗau dogon takalminta, ita kan ba ta rabuwa da heels. Falo ta je ta gaishe da Ummi ta ce, "Ummi, zan tafi makaranta." Ummi ta ce, "Ai na ɗauka yau ba za ki ba, yanzu fa ƙarfe 12." To Allah ya kiyaye hanya, Kairiya kuma please banda gudu akan titi. Kairiya ta ce, "Insha Allah, Ummi. Balle ma aini bana gudu akan hanya, gudu ai sai Ammar." Ummi ta ce, "Ku dai kuka sani, kun fi kusa." Kairiya ta ɗau motar ta sai University of Maiduguri. Tana zuwa ta yi parking motar ta ta wuce department na Computer Science. Neman office nashi ta fara.
Tana bin ofis na wajen ɗaya bayan ɗaya, da shike kowane ofis akwai sunan malami a rubuce. Can ta ga Zuliyadin a five door. Zuliyadin yana zaune yana editing handout da zai ba wa student nashi ya ji an masa knocking. Ya ce a shigo. Da hankali ta buɗe ƙofar ta shiga ta yi sallama. Daga kai yayi ya kalle ta, ko kaɗan bai yi mamakin ganin ta ba. Ta mishi kyau sosai, a zuciyar shi cewa yake, "Masha Allah." Ya nuna mata kujera ya ce, "Za ki iya zama." Mamaki abin ya bata, ita duk a zatanta korar ta zai yi. Korar ma korar kare. A hankali ta zauna, duk suka yi shiru, ta kasa buɗe baki ta yi magana. Shi kuma ya ci gaba da aikin da yake yi. Can kusan bayan minti 5 ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Idan baki da abin da zaki ce, kina iya tafiya." Jin zuciyarta ta yi bugunta ya tsananta. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri abin da na maka a class jiya. Na yi shawu ne, ban san me nake ba. Don Allah ka yi haƙuri." Ajiye biron hannun shi ya ce, "Me yasa kika shawu? Ba zan yarda da ke ba idan kika ce mini saboda mahaifinki yana prison. Saboda ba wannan ne karo na farko da na ganki a buge kike ba. Kuma wajen wata 7 kenan, kin manta ne?" "Ta yaya zan manta fuskar ki? Idan kin manta ni, to ni ba zan taɓa manta ki ba. Na tsane ki tun lokacin da na fara ganin ki. Ta yaya zan manta abin da kika yi wa kakata? Kin buge my grandma, kika ce mata ke wace irin bahuwar tsohuwa ce. Ba kya kallo ne in tsohuwa? Kin manta ni, ni da kika saka wasu 'yan ta'adda suka mini duka? Kamata a ce da kika shigo nan ki ce na yafe miki laifukan da kika mini, not laifin da kika min. Zan iya yafe miki na jiya, amma banda na baya da kika yi wa Hajja kakata, wanda nake son ta fiye da kaina. Kawai yanzu fitar min daga ofis kafin na fara yi miki rashin mutunci." Za ta durƙusa ya ce mata cikin tsawa, "I said get out." Tashi tai tana goge hawayenta ta fita a ofis ɗin. Zama tai a motarta, wayarta ta ɗauka ta kira Ummi ta ce, "Ummi, yau a gidanmu zan kwana, ina so na haɗa kayayyaki na gaba ɗaya, daga gobe a wajen ku zan fara kwana." Ummi ta ce, "Ko ke fa Kairiya, to ai da kin sa an kwashe miki kayayyakin." "No Ummi, ba za su kwashe mini yadda nake so ba ne. Ba za su san abubuwan da nake buƙata ba. Idan na tashi a makaranta an jima zan je gida. Gobe da sassafe zan dawo." "Ok, to shikenan, zan sa Ammar ya je ya taya ki kwasar kayan, sai ya taya ki kwana ma. Amma Kairiya, ya na ji muryar ki haka, anya lafiya?" Kairiya ta ƙwaƙulo murmushi ta ce, "Haba Ummi, ƙalau nake, yanzu zan shiga lecture, bye." Ta katse wayar. Fisgar motar ta ta wuce gidan Ammar wanda ya kai ta lokacin. Hon da ƙarfi ta yi, mai gadi ya buɗe mata gate. Ammar ma baya gidan, buɗe fridge ta yi ta kwasa kwalbar giya guda biyar ta saka a motar ta. Fisgar motar ta sai International Hotel. Ta biya kuɗin ɗaki na kwana ɗaya, tana shiga ɗakin ta zube akan gado ta fara kuka mai tsuma zuciya. Ta rasa mai yake mata daɗi.
Ga Abba yana prison, ga Ammi ba ta damu da harkar ta da abbanta ba. Ga son Zulyadain da wanne zan ji da shi ya rabe. Buɗe kwalba ta yi ta saka a bakinta, sanda ta sha rabi tukun ta cire a bakinta. Ta ƙara tusa kwalbar a bakinta, sai da ta shanye tas tukun ta cire shi a bakinta. Wani bacci mai nauyi ne ya ɗauke ta. Bayan Kairiya ta fita a ofis nashi, ya ji sam abin da ya mata bai kyauta ba. Amma ya ce ya ci gaba da harkarsa hankalinsa kwance. Bai koma gida ba sai ƙarfe 6. Yana zuwa gida Rumaisa ta yi serving nashi abinci. Ci yake hankalinsa kwance yana ta kallon kyakkyawar fuskarta. Bayan ya gama ci ya fita sallar Magrib. Bai dawo gida ba sai da ya idar da isha'in. Kusan misalin ƙarfe 8:30 bayan ya dawo ya kira Rumaisa a waya ya ce, "Ki fito ina falo." Sai da ta ci kwalliya ta fito. Oh ikon Allah, kwalliya da daddare su soyayya manja. Bayan ta fito suka zauna suna hirarsu ta masoya. Basu ankara ba har ƙarfe 10:30 ta yi. Wayarsa ne ya fara ringing, dubawa ya ga Daddy. Ya ɗauka wayar ya ce, "Hello Daddy." Naji ya ce, "Daddy, ya za ka mana surprise haka?" To yanzu zan zo. Ya katse wayar, juyawa yana kallon Rumaisa ya ce, "Kin san Daddy wai surprise ya mana, yanzu jirgin su ya iso, wai na je na ɗauke shi a airport. Kuma kar na faɗa wa Mommy." Rumaisa ta ce, "A lalle ya mana zuwan surprise kam. Yanzu tashi to ka je." Ya ce, "To my love." Ya tashi ya ɗauki na motarsa ya ce, "My love, sai na dawo." Rumaisa tana murmushi ta ce, "Allah kawo ku lafiya." Ya fice a gidan yana wangale haƙora don daɗi. Yana bala'in son Rumaisa, yana tunaninta yana driving. Firgigit ta tashi a barci dalilin mungun mafarkin da ta yi. Kusan ƙarfe 10:30 dare kenan, don ma tana fashin sallah. Abubuwa ne suka sake dawo mata sabo fil dalilin mafarkin da ta yi. Cewa ta iya Allah, ina son shi sosai. Idan Zulyadain ya mini haka ban san ina zan saka raina ba. Yunwa ne sosai ya addabe ta. Kiran waya ta a kawo mata abinci a ɗakinta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.